Saboda haka idan wannan ismi ya fita haka minka judi izin, sai ka sa sifilai guda uku. Idan ka sa sifilai guda uku, bayan ka sa sifilai guda uku, sai ka sa Fattahu, sunan Allah Fattahu. Ma'ana in ka rubuta Fattahu sai ka tare adadin. Fa'un tana ɗaukar adadi 80, sai ta tana ɗaukar adadi 400, sannan sai alifi yana ɗaukar adadi 1, sai ha ƙarami yana ɗaukar adadi 8, sai ka ce 489, sunan Allah Fattahu. Sai ka sa Razzaƙu, Razzaƙu. Idan ka sa Razzaƙu, ra'un tana ɗaukar adadi 200, sai zai ra tana ɗaukar adadi 7, 207. Sannan sai alifi yana ɗaukar adadi 1, sai ka ce 208. Sai ƙan mai ruwa tana ɗaukar adadi 100, sai ya zama 308. Fattahu tana ɗaukar adadi 489. Razzaƙu yana ɗaukar adadi 300 da ƙwaya takwas. Sai ka haɗa Fattahu da Razzaƙu, sunayen Allah nan, sai ka ce 300 da ƙwaya takwas a haɗa da 489, sai ka ce 799, 799. To 796 shi ake kira zaɗazu. Zaɗazu shine 799. To wannan 700 ɗin da 99 da shi za ka buga minka judi izin, minka judi izin. Ma'ana ɗaya, biyu, uku, huɗu, biyar, shida, bakwai, takwas. So wannan shine adadin alƙaliman wanda minka judi izin ɗin nan yana daidai da 78,463,254, shine minka judi izin sau 797, shine bugun alƙalman wanda zai fitar da ahamun ɗin in Allah ya so ya. Yanzu za mu buga wanda shine bugu na ƙarshe bayan minka judi izin ta fita, sai kuma bugun da za a buga minka judi izin da Fattahu da Razaku, su kuma su fitar da ahamun, sakakun, halakun, yasun. Saboda haka sai mu ce a zaza ɗa mun zaɗa ja sun, zaza ɗa mun bakwai. Sai mu ƙarasa za ɗa zu, sai mu ƙara cewa zaza ɗa mun tara, sai mu ce 16, sifili, sai shida, sai zaɗa ja sun 12, sai mu ce 12 nan ma sai ya zama uku. Zazzaɗa mun ya zama shida, sai mu ƙarasa za ɗa zu dazfa kun biyar, 14, shidda, daɗa walun bakwai, 15, sai takwas, dazfa kun bakwai, sai mu ƙarasa za ɗa zu wasba mun 12, sai ya zama bakwai nan wasba mu, sai mu ce tara, sai mu ƙara cewa waɗada nun 14, sai ya zama uku nan waɗadanun, sai mu ce ga takwas ga huɗu ya zama 12, sai ya zama biyar nan, sai wasba mun shidda kenan, sai mu ƙarasa za ɗa zu, sai mu ce jaz'a kun biyar ga biyu bakwai, ɗaya ga shida bakwai, sai mu ce jaɗa za kun, sai mu ce tara, biyu ga bakwai tara kenan, jaɗa za kun ba, sai mu ce bakwai ga biyu tara har ila yau, sai mu ce jaz'a kun 11, sai sifili, sai ta zama takwas nan. Yauwa, sai mu ƙarasa za ɗa zu zaɗa zuba, sai mu ƙara bugawa basdi ya, sai mu ce huɗu ga ɗaya biyar, sai mu ƙara buga baɗahi ya, biyar ga ɗaya shidda, sai mu ce takwas ga ɗaya tara, sai basdi ya, sai mu ce sifili nan, sai ta dawo baya, sai ya zama bakwai, sai mu ƙarasa za ɗa zu, sai mu buge ta da biyar sau bakwai hazhalun, sifili sai biyu, ma'ana ɗaya ga ɗaya biyu kenan ba. Sai mu ce haɗa ha mun ya zama tara. Sai nan ma mu haɗa shi sai ya zama tara, ga biyar ga huɗu, tara kenan. Sai mu ce hazhalun, ga uku ga tara, 12, sai ta zama sifili nan, domin ga ɗaya ga tara, sai goma ta shiga cikin sifili, ma'ana ɗayan kenan. Sai mu ƙara sa za ɗa zu, sai mu ce huɗu sau bakwai daz fa kun 28 kenan. Sai biyu ta shige cikin sifili, sai mu ce to ga takwas ga biyu ya zama 10 kenan. Sai mu aje sifilin, sai goma ta dawo baya, sai ya zama 30, saboda ta samu 20 ya zama uku kenan. To sai mu buga kuma har ila yau da tara, mu ce daɗawa lun, sai mu ce ga shida ga biyar ya zama 11 kenan. Sai ɗayan ta dawo baya, sai mu ce huɗu nan, sai mu buge huɗu da bakwai dazfa kun, ga uku ga ɗaya ga biyu ya zama uku, ga biyu ga ɗaya ya zama uku kenan. Sai mu haɗa, sai a ajiye ukun a ciki. So wannan sai mun gama bugu na ƙarshe kenan. Sai mu ƙara 13, sunan Allah ahadun. Idan aka ƙara sunan Allah ahadun, shine zai ba da 13 insha Allahu rabbi. To sai mu shigar, sai ya zama huɗu nan, sai ya zama nan 11. To a takaicen takaitawa, ahamun sa ƙa kun ha la un yasun, wannan shine ainihin bugun ahamun saƙaƙun hala'un yasun wanda ake fitarwa insha Allahu rabbi da minka judi izin, wanda idan ya fita minka judi izin, za kuma a buga shi da fatahu da raza'u, sunayen Allah nan, su kuma sai su fitar da ahamun sakakun hala'un yasun, wanda ahamun ɗin nan mun ce sunaye ne, wasu harfa ne guda 11 daga cikin hurufin nuraniya, wanda aka fitar daga cikin harfa huruful hija'iyya guda 28 da muke da su. A alifi, ha babba, mimun, sinun, ƙafun, kefin, la, ha'un, lamun, ainun, ya'un, sadin, su ne guda 11. Sirri ne mai girman gaske, wanda wannan alifin Allahu, sunan Allah, wannan yana ɗauka, wannan ha'un ɗin sunan Allah Hadi, wannan mimun ɗin sunan Allah Maliku, wannan sinun ɗin sunan Allah Salamu, wannan ƙafun ɗin sunan Allah Ƙaharu, wannan ka ɗin sunan Allah Kafi ko kuma Karimu, wannan ha ɗin sunan Allah Hakimu, wannan la ɗin sunan Allah Latifu, wannan ainun ɗin sunan Allah Alimu, wannan ya ɗin sunan Allah Yumnul Manni ko kuma Yaqinu, wannan kuma sadin ɗin sunan Allah Samadu. To za mu yi bayani kuma insha Allahu rabbi a kashi na biyu game da abin da ya shafi sirri ko fa'ida na shi ahamun minka juda izin in Allah ya so da, saboda duk da mun yi ƙoƙarin takaita amma bidiyon ya ɗan yi tsawo. Insha Allah rabbi a ci gaba da kasancewa tare da mu a waɗannan kafafe na Facebook da YouTube da kuma TikTok masu ɗauke da suna Gwani Mai Ismi Foundation. Alhamdulillah, Allah ya tabbatar mana da alkhairinsa, Allah ya biya mu kowa bukatunsa na alkhairi, masha Allah.